Kotun bincike da lissahe-lissahen kuɗi cewa da Cour des comptes a nan jamhuriyar Nijar ta bankaɗo badakala kala-kala a cikin ma'aikatan gwamnati. Kotun binciken da lissahe-lissahen kuɗin ta bayyana rahoton ta ne na shekara-shekara wanda ya bankaɗo badakala wata ta ɗara wata. Farawa da jam'iyyun siyasa. Daga jam'iyyu 113 da ke aiki, huɗu kaɗai ke bisa ƙa'ida. Sannan manyan 'yan siyasa sun ƙi amincewa su bayyana kadarorin da suka mallaka, duk da cewa dokoki sun yi tanadin haka. Wannan kuma don kauce ma sama da faɗi da dukiyar ƙasa. Sai dai abin asha da rashin gaskiya bai ƙarewa. Ga misali, an gano cewa an sayi matala kwancin mutum ɗaya jikka 416 da dala 80, yayin da aka sayi moɗar shan ruwa ko shayi ɗaya tilo a jikka 10 da dala 17. Wannan kuma ya faru ne a ofishin ministan kiwon lafiya. A ɓangaren Kunut, an gano cewa wani shugaban ma'aikatar ya yi yarjejeniyar kwangila da sarkansa. Sai a gidan talabijin da rediyo na ƙasa ORTN, inda kusan ɗiyan tsahin ma'aikatan ne aka ɗauka aiki ba tare da wata jarabawa ba. Wata barkalar ta ƙarin kuɗi da ya wuce kima ita ce ta wata kwangilar gina riyojin murtsatse 27 a yankin Tawa da aka ba da har miliyar 13 da rabi a tsarin G5 Sahel. Sai hukumar da ke sa ido akan ba da kwangila ta ARMP, inda aka ce wai miliyar 1 da miliyan 800 sun yi ɓatan dabo. Ba da alawusu na ƙarya da sama da faɗi da dukiya, kusan wannan matsala ta shafi dukkan ma'aikatan gwamnati a jamhuriyar Nijar. Ofishin ministan kiwon lahiya zuwa na noma da kamfanonin gwamnati irin su Sonidep, Sopamin, Kunit, Niger Telecom, Kabiya ta ARPM da ORTN duka dai kan waja ce. Sun kasance inda aka yi ciwa-ciwa da sace kuɗin ƙasa. Dukkan waɗannan matsalolin sata da wannan kotu ta bankaɗo sun kasance fannin da aka gani ne ƙarara, banda na bayan fage ko wasu fannonin da ba kai gare su ba. Babu wata ma'aikatar gwamnati da ta tsira daga wannan matsala ta sata. Yanzu haka 'yan ƙasa sun fara azawa kansu ayar tambaya akan cewa ina batun sanin ya kamata da kishin ƙasa na maza da mata da aka baiwa jagorancin dukiyar al'umma. Anya akwai mutum tsarkakakke kuwa da ba ɓarawo ba a wannan ƙasa tamu? Shugaban ƙasa Bazoum Mohamed da ya fara tenuwarsa ta farko kan ikirarin yaƙi da cin hanci da satar dukiyar ƙasa na da shan aiki a gabansa wajen daidaita ƙasar daga shan gagarar faɗawa raman da ta ɗauko.